An shiga jimami a jihar Zamfara bayan wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun kai farmaki a ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara. 'Yan bindigar sun kai harin ne a ƙauyen Bayan Dutse da ke yankin Tofa a ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara. A yayin harin, 'yan bindiga sun raunata mutane uku tare da sace wasu da ba a tantance adadinsu ba. Majiyoyi sun bayyana cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 10:30 na dare a ranar Litinin 22 ga watan Satumban shekara ta 2025. 'Yan bindigan sun kutsa ƙauyen suna harbe-harbe kan mai uwa da wabi, lamarin da ya jawo raunuka da wasu mazauna yankin tare da yin garkuwa da wasu. Bayan samun rahoton gaggawa, dakarun haɗin gwiwa na Operation Fansa da jami'an rundunar Askarawa na Zamfara sun garzaya zuwa yankin. Sannan an garzaya da waɗanda suka jikkata zuwa asibiti domin kula da lafiyarsu. Haka kuma wata majiyoyin sun bayyana cewa jami'an tsaro sun ƙara ninka ƙoƙarin da suke yi domin ceto mutanen da aka sace da kuma dawo da zaman lafiya a yankin da lamarin ya shafa. Hare-haren 'yan bindiga sun zama ruwan dare a jihar Zamfara, inda tsagerun suke cin karensu babu babbaka. Mutane da dama sun rasa rayukansu yayin da wasu suka rasa matsugunansu sakamakon hare-haren na 'yan bindiga. Ko a cikin 'yan kwanakin nan sai da 'yan bindiga suka yi awon gaba da mutum 18 da suka haɗa da mata da yara a wani hari da suka kai a Zamfara.